Ma'anan Shi'a, mutane waɗanda suke ran da aka zaɓi Abubakar, sai waɗansu koma waje ɗaya suka ja na Ali, suka koma gidansa da matarsa, suka ce ba mu yadda ba, duk wanda aka zaɓa in ba kai ba mu yadda ba.
Allahu akbar.
To shi Sayyidina Abubakar bai da iko ya zo wajen Sayyidina Ali tare da matarsa ga abin da yake damun su na bakin ciki na rasuwan mai gida, kuma yi wani abu. To abun sai ya zauna haka dai. Aka zauna tsakani har ma aka yi zuga aka ce to ya kamata Abbas da Aliyu da Fadima su je wajen Abubakar, ko ba za a ba da mulki ba ma dai a ba da dukiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Su gada. Suka faɗa masa, sai ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ma'ashul anbiya la nurasu, la nurasu ma tarakna fa sadaqa. Mu annaba ba a gadon mu, duk abin da muka bari sadaka ne. Sai Fadima ta ce baka ji maganar daidai ba, wa wari Sulaimanu Dawuda, Sulaimanu ya gaji Dawuda.
Allahu akbar.
Ka ce annaba ba a gadon su? Sai ce ai Dawuda yana da ƴaƴa wajen 19, amma ba ambaci kowa ba sai Suleiman, saboda ya gaji annabci ne da manzanci da ayyukan babansa, shi yasa aka ambace shi. Ke ma yanzu ta miji ce ke da kin gaji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai aka zauna wata 6 ana cikin wannan damuwa. Bangaren Sayyidina Ali daban da shi da Banu Hashim da Fadima, ɓangaren Abubakar daban da sauran sahabbai. To cikin wata 6 sai Allah ya yi mata rasuwa ita Fadima. Dama Annabi ya gaya mata ita ce farkon wanda za ta rasu bayansa. To da ta rasu sai Sayyidina Ali ya je ya samu Abubakar. Aham, Sayyidina Ali ya ce a kira min Abubakar a cikin fadarsa, a kira min Abubakar. Sai aka je a kira Abubakar. Sahabbai suka ce karkaje, karkaje, ce wallahi zan je, karkaje, wallahi zan je.
Allahu.
Ya je ya durƙusa gaban Sayyidina Ali, ya ce abin da ya sa ban maka mubaya'a ba cikin wannan tsawon lokaci duka, saboda abin da ka sani, mutane suna ce mu ne muka fi cancanta da wannan lamari, kuma kaza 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 kaza. Ya ce gaskiyarka, gaskiyarka, duk abin da Ali ya faɗa Sayyidina Abubakar ce gaskiyarka, gaskiyarka, gaskiyarka. Ce yanzu dai kawo hannu in maka mubaya'a, ba za mu raba al'umma Annabi ba, za mu tafi tare, ba za mu raba al'umma Annabi ba, kawo hannu maka mubaya'a. Yace to in ka yarda ina so ai wannan abu a masallaci ba gidanka ba, in dai ka yarda, in ka yarda ka je duk abin da ka faɗa nan ka faɗa a masallaci, kai mubayan a masallaci in ka yarda ba a gidanka ba. Sai ce na yarda. Aka zo a masallaci sai na Ali yayi mubaya, aka haɗa al'umma gaba ɗaya.
Allahu akbar.
To ana nan, ana nan, makiya addini ba su mance da wannan ba. Sai lokacin da sai na Abubakar ya shekara 2 da wata 3 ya rasu, aka zaɓi sai na Umar. Da ya zo tafiya ya rubuta ya khalifantar da Sayyidina Umaru. Sai masu haɗa faɗa suka je suka samu Ali suka ce, ka san abin da mutumin nan yayi? Ka ji wai ya hango zai mutu, maimakon ya bari a yi zaɓen ya mutu, wai ya ce ya rubuta ya bai wa Umaru, ka ji abin da yayi? Yace ai haka ne, wallahi akwai wani wau da na kiyaye, wau ɗin nan ba za ta daina aiki ba. Kullum nakan ji Annabi ya ce jitu ana wa Abubakar wa Umar, dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Kullum Annabi zai kan yi magana ce ni da Abubakar da Umaru, ni da Abubakar da, lalle wau ɗin nan ba za ta daina aikin nan hada daga Abubakar, daga Annabi sai Abubakar sai Umaru ba. Shikenan aka kashe wannan wuta. To aka zabi Sayyidina Usmanu bayan Umaru ya shekara 10 da wata 6 da kwana 13, makiya sun kashe shi a masallaci. Sannan aka zaɓi Sayyidina Usman. Da ya zo mutuwa aka ce masa to kar ka bar mu haka, ka nuna mana wanda zai gaje ka. Ce a'a, ni ba zan yi irin na Abubakar ba, ga mutum shida duk wanda kuka zaɓa zai. Aka zaɓi Sayyidina Usmanu. To zamanin Sayyidina Usmanu da yayi nisa, makiyan nan sai suka tashi da ƙarfi suka ce lalle ne a nema Aliyu haƙƙinsa, a nema Aliyu haƙƙinsa. To nan ne aka samu Shi'a. To duk wanda yake masoyin Aliyu ne ya tashi tsaye nema masa haƙƙinsa. To shikenan sai a rubuta a ce Abubakar ya ridda, a'udhu billahi, Umaru ya ridda, sahabbai duk wanda suka zabi ba su zabi Aliyu ba sun ridda, sun cuci Fadima. Annabi ya ce duk wanda ya cuci Fadima ya cuce shi, duk wanda ya cuce shi ya cuci Allah. To kaza ka shikenan sai aka samu ɓangare guda suka zama shi, a'udhu billahi. To ana cikin wannan hali da sai na Usman ya rasu, ‘yan tawaye suka kashe shi ma a gidansa, sai ya kirawo mubaya'a, dama ba wani abokin zaɓe, sai aka zaɓe shi. Da aka zaɓe shi sai gwamnan Sham Mu'awiya ya ce ni ba zan maka mubaya'a ba sai ka kama waɗanda suka kashe Usmanu ka hakurta su tukuna. Ya ce to in baka yi mubaya'a ba Yaushe na samu tsayawa cikin gwamnati balle in tsaye da shari'a, balle in yi bincike? Ni ko ban yarda ba. Sai aka yi ta bugawa, aka yi ta bugawa. Da ƙarshe sai jama'a musulmi suka ce, to yanzu wannan abu ba shi da kyau. Kai kana ijtihadi ne, kai Aliyu, ijtihadin ka daidai ne, ka samu lada biyu. Kai ma Muawiya kana ijtihadi ne, amma ijtihadin ka kuskure ne, ka samu lada ɗaya. Amma yanzu abin da jama'a musulmi muke so, Aliyu ka ce ka sauka, ka kawo wakilinka. Kai ma Muawiya ka ce ka sauka, ka kawo wakilinka, su yi shawara, duk abin da suka tabbatar mu musulmi mun yarda. Sai a kirawo Aliyu ya miƙo Abu Musa al-Ash'ari, sannan shi Muawiya ya miƙo Amr ibn al-As, suka taru suka yi shawara. To cikin shawara sai aka yi wani abu wanda yake bai kamata ba.
Allahu akbar.
Domin shi Amr ibn al-As abin da ya faɗa din bai daidai ko da yake mai gidanmu ne, sahabi ne. To haka dai abun bai daɗi ba. To da bai daɗi ba sai abun ya tarwatse. Da ya tarwatse sai jama'an Aliyu suka ce inil hukmu illa lillah. Mutumin da Allah ya naɗa ka kai ne khalifa, sannan ka ce ka tuɓe kanka, ka yadda mutane su yi ma shari'a. Don Allah jama'a, wanda ya ƙi shari'an Allah ya ce mutane su yi ma shari'a, menene shi? Suka ce wai kafiri ne. A'a, aka samu khawarij. Kaga an samu ɓangare biyu kenan daga cikin wanda suka fita daga Ahlus sunna, ga Shi'a ga khawarij. Sannan daga baya ana ci gaba sai aka samu waɗansu kuma a tambaye su, ni dai ba zan iya cewa Abubakar kafiri kaman yadda Shi'a suka, gulatu Shi'a suka faɗa ba, haka Umaru, haka Usmanu, haka waɗannan, amma ni na tabbata ba mutanen kirki ba ne.
Allahu akbar. A'udhu billahi.
Muawiya ba duk dai ba mutanen kirki ba ne, kowa ka ambata ba mutanen kirki ba ne, saboda haka sun warware alkawari bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ni ba zan ce kafirai ba. Aka ce to an samu Mu'tazilawa. To daga nan aka yi ta samun kashi kashi, sai suka zama kashi bakwai. Kashi bakwai ɗin sai ya aifi dukkan rasu, wani ya kasu, yanzu Shi'a kashin su 23 ne. Khawarij sai da suka kai kashi wajen 18. Sannan aka samu Mu'tazilawan suka kashi wajen kusan haka, kusan 20 ɗin. Sannan aka samu Murji'awa, kowanne da abin da yake dogara da shi ya kafirta ɗan uwansa. Mu Ahlus sunnati ne, babu kafirta juna. Ba a taɓa samun Malikiya ta kafirta Malikiya ko ta kafirta Shafi'iya ko Hanafiya ko Hanbaliya ba. Ba ɗabi'ar Ahlus sunna ba ne. Kafirta juna ɗabi'an ahlul bid'i ne. Sai su kafirta juna sai su rabu, su kafirta juna su rabu, wannan su ce wannan kafirai su rabu. Shi yasa suka su kashi kashi. Yanzu dai in ka duba littafin Shahrastani ɗin nan, to zai nuna maka su dukkan su har 73 ɗin gaba ɗaya. Zai fitar maka da su, ya fitar na Ahlus sunnatin guda ɗaya, 72 na ahlul bidai, kowanne da abin da ya bata su ya faɗa maka. Littafin Shahrastani, Al-Milal wan Nihal sunan littafin. Duk wanda yake nema ya duba zai ga kowa ya ɗauki hanyarsa. A ciki akwai masu ba da dariya, Murji'awa kenan. Su ko suka ce musulmi abin da ya ga dama ba zai shiga wuta ba. Ai duk ayar Qur'ani in ka ji maganan wuta zaka ji kafaru wa kazzabu. To mu ba kafirai ba ne, yaushe Allah zai samu wuta? Kowa ya abin da ya ga dama. Yadda kafiri duk alherin da ya aikata ba zai shiga aljanna ba, haka musulmi shi ma duk sharrin da ya aikata ba zai shiga wuta ba. Aka kira su Murji'awa. To ko waɗanne da abin da Mu'tazilawa suka ce Allah ba azzalimi ba ne, in kai mummunan aiki kai kai abunka, in kai kyakkyawa kai kai abunka, Allah ya yi ka da kadariya da jabariya, ga sunan dai 72. In ka duba littafin Shahrastani zaka same su. Amma alhamdulillahi mu malaman mu duk ba sa cikin waɗancan littafin, suna cikin littafin Ahlus Sunna. Shehu Tijjani akwai tarjamarsa cikin Ahlus Sunna, a cikin Dibaj, a cikin littafin littattafan Malikiya. Haka Sidi Abdulkadir yana rubuce a cikin littattafan Ahlus Sunna, Hanbaliya da Shafi'iyya. Alhamdulillah komai a rubuce ke, wanda bai san ilimi bai san tarihi ba, in zai magana shine zai wahala.
Hakika.
Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa la takunu kallazina tafarraqu.